'Yan bindiga sun hallaka aƙalla 'yan sa-kai da mafarauta 15 a jihar Kwara. 'Yan bindigan sun kuma kashe mutane da safiyar ranar Lahadi lokacin da suka kai hari a garin Oke Ode da ke ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar Kwara. Bidiyon da jaridar Punch ta samu ya nuna gawarwakin 'yan sa-kan da aka kashe kwance a ƙasa. Sannan rahotanni sun ce an kuma sace mutane masu yawa da ba a tantance adadinsu ba a yayin harin, wanda ya jefa al'ummar garin cikin alhini. Wani mamba na ƙungiyar 'yan sa-kai ta garin, wanda aka bayyana da suna Ajetunmobi, ya bayyana cewa gwamnatin na ɓoye gaskiya ta hanyar cewa an fatattaki maharan. Tun a ranar Asabar da daddare muna jin labarin cewa 'yan bindiga suna kewaye da garin, sannan mun kuma aika saƙonni ga jami'an tsaro kan su yi shiri. Amma abin mamaki, da safe sai maharan suka fara hari daga inda 'yan sa-kai ke gadin gari. Sannan ya ce cikin waɗanda aka kashe akwai mutanen garin da suka haɗa da Oji da Sahid da Metebu da Bala Ogboyo da Ayo da dai sauransu. Sannan haka zalika ya ƙara da cewa an kai gawarwakin zuwa ofishin 'yan sanda, yayin da aka garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Share. Mamban na 'yan sa-kai ya zargi gwamnati da gazawa wajen kare jama'a, yana mai cewa an daɗe ana bayyana bayanan sirri kan yiwuwar kawo harin. Rahoton jaridar Daily Trust ya tabbatar da labarin. Gwamnati ta gaza wajen babban aikinta, tuni ake ta bayar da bayanai kan cewa za a kai hari a Oke da Ode, to me yasa aka janye sojoji? Sannan da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kwara, SP Adetoun Ejire Adeyemi, ya tabbatar da faruwar lamarin. Sannan mai magana da yawun 'yan sandan ya bayyana cewa za a fitar da sanarwa da zarar an samu cikakkun bayanai. Sannan mun samu labarin harin, ina jiran cikakkun rahotanni daga sassa daban-daban, da zarar na samu za mu sanar da ku.